قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته من قريب أو بعيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana wannan dare mai albarka. Yau mun yi azumi na uku ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya shekara ta 2023. Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke cikin wannan birni na Jalingo, headquarter mulki ta jihar Taraba, don gabatar da tafsiri na Alkur'ani a cikin wannan wata ta Ramadan mai albarka. To Allah, muna roƙonka ka ɗora mu akan daidai, kai mana gafarar dukkan kurakuran da muka yi da wanda za mu yi, kuma ka yafe mana laifukanmu manya da ƙanana. Iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na jagoranci da na ilimi, Allah ka gafarta musu. Waɗanda muke tare da su kuma a rayuwa da mu da su, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Jagororinmu na ayyukan addini tun daga Sheikh Abubakar Ahmad Gumi da kuma babban malaminmu da ya kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da sauran malaman musulunci da suka yi musulunci hidima suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu. Shugaban majalisar malamai da ya turo mu wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ka taimake shi, ka taimaki mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Haka kuma shugaban gudanarwa Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi, Allah ka taimake shi da dukkan mataimakansa.
Ka kuma taimaki daraktan agaji na ƙasa, wato Darakta Janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, ka taimake shi da dukkan mataimakansa. Wannan jiha ta Taraba, Allah muna roƙonka da ka taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Dr. Muhammad Sani, da shi da mataimakinsa Sheikh Sani Modibo da dukkan mataimakansu a dukkan matakai. Ka taimaki shugaban ƙungiya na wannan jiha, wato Qadi Abdulmumin, da mataimakinsa wato Alhaji Loddo da dukkan mataimakansu. Haka kuma daraktan agajin wannan jiha, Allah ka kara masa lafiya, ka taimake shi, ka taimaki mataimakansa. A 'yan social media da suke ɗaukan waɗannan karatuttuka suke yaɗawa, su ma Allah ka taimake su. Kwamitin tafsiri, Allah ka yi musu jagora. Al'ummar musulmi da ke halartar wannan karatu nesa da kusa da wanda suke kamawa ta kafafen yada labarai, kowa Allah ka saka masa da alheri. Duk abin da muka sa a gaba na alheri, Allah ka yi mana. To insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu a inda muka ajiye jiya cikin wannan sura mai albarka, sura ta biyu, wato Suratul Bakara. Insha Allah za mu ɗora a kan aya ta wato 135, inda Allah ke cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wannan aya ta 135 a cikin sura ta biyu, Suratul Bakara, Allah ya ba mu labarin abin da ya faru ne tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Yahudawan zamaninsa da kuma Nasaran zamaninsa. Yahudu da Nasara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da saɓani a tsakaninsu, amma idan aka zo fagen Annabi, in zai yi magana, to sai su haɗa kai. Amma daga sun bar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sun kama faɗa da juna kenan. To wata ran sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba dukkan su ba, shugabanninsu. Wakalu, dukkan su sai suka ce wa Annabi da sahabban Annabi, ku bar wannan addini da kuke kai, kun kawo sabon addini, tun kan a haife ka Muhammad ana addini. Saboda haka kunu hudan, in kana son ka yi addini na asali, to ku kasance Yahudawa kai da mabiyanka. Addinin asali, addinin gaskiya ita ce addinin Yahudanci. Au Nasara, in kuma kana ganin ba za ka yi nasarancin ba, ya yi maka nisa, to addini da ya zo wanda yake bayan Yahudu shine addinin Nasaranci, wanda mu muna ganin su kaɗai ne hanyar shari'a. Don haka Muhammad, da kai da mabiyanka, ku bar ɗora wa kanku bakin jini, kuna ta shan wahala kuma ba abinku. Ku zama addinin Yahudu kawai za ku bi, ko addinin Nasara za ku bi, ta hatadu za ku shiryu. Abdullahi ɗan Abbas ya ce shugabannin Yahudawa ne suka samu Annabi da sahabbai suka yi musu wannan tayi, kamar su irin su Ka'ab bin al-Ashraf da su Malik bin Saif da su Wahab bin Yahuda da kuma Ibn Yasirin bin Aktabin. Su ne suka taru suka haɗa kai da shugabannin Nasara. A ɓangaren Nasara kuma aka samu irin su Sayyid da Aqib da mabiyansu. Abin da ya haifar da wannan maganan kuwa, wa zalika annakum iktasamu, su ne suka yi saɓani, aw annahum khasamul mu'minina, suna husuma ne da mu'minai fi dini, game da addini. Wa kullu fariqin minhum yaz'umu annahu ahaqqu bi dinin lahi. Kowane ɓangare na Yahudu suna ganin su ne suka fi cancanta a ce suna kan addinin Allah. Nasara ma suka ce su ne suka fi cancanta a ce suna kan addinin Allah.
Kowa kuma yana baje hujjarsa. Fakalatil yahud, sai Yahudawa suka ce nabiyuna Musa abdalul anbiya'i, suka ce annabinsu Annabi Musa shine mafi darajar annabawa, in ji Yahudu. Don haka wa kitabu na Taurat, littafin su na Attaura in ji su, abdalul kutubi shine mafi darajar littafan Allah. Wa dinuna abdalul adyan, don haka addinin su in ji su shine mafificin addinai gaba ɗaya. Wa kafaru bi Isa wal Injil, amma duk da haka kuma Yahudu sai suka kafirce da Annabi Isa, ba su yarda da shi ba wallahi. Suka kuma kafirce wa Injilar da aka saukar Annabi Isa. Ba su yarda da Injilan Annabi Isa, ba su yarda da annabtakan Annabi Isa ba. Shi yasa ma suka nemi su kashe shi aiko. Kuma nemar a kashe Annabi Isa daga Yahudawa, ai wannan kissa ce wanda Qur'ani ya tabbatar, Bible ma ya faɗa. Wanda daga nan ne ai aka samu maganan cross a wajen Kirista, saboda su ma sun yi deviating, ba su fahimci hakikanin tarihin ba, sai suka yadda kamar an kashe Annabi Isa ɗin ne, suka ce an tsire shi. Amma mu musulmi da muke da nassi daga Allah, da Yahudu da Nasara duk mun fi su sanin tarihin Annabi Isa, kamar yadda muka fi su sanin tarihin Annabi Musa. Da Yahudu da Nasara, mu musulmin da muke riƙe da Alkur'ani mun fi su ilimin Attaura, mun fi su ilimin Injila. Idan kana son ka je hakikanin Attaura yadda yake daga Annabi Musa, to ka zo wajen musulmi ya gaya maka. In kana son ka je hakikanin Injila yadda yake daga Annabi Isa alaihi salam, ka zo wajen malaman musulunci, a nan za ka samu wannan ilimi. To a lokacin da Yahudu suka yi wannan tayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kiyarda da Annabi Isa, suka kiyarda da Injila su Yahudu, wa Muhammadin wal Qur'an, suka ce da Annabi Muhammad ba annabi ba ne, Qur'ani ma ba saukakke ba ne. Bayan sun gama, wakalatin Nasara, sai su kuma Nasara suka ce kazalika, wato mu ma muna cewa da kai ka koma ka bi addinin Nasara, shine addinin gaskiya. Addinin Yahudu ba gaskiya ba ne, kuma musuluncin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne. Su kuma abin da Nasara suka ce kenan. Wakala kullu wahidin min alfariqain lil mu'minin, kowane ɓangare na Yahudu da Nasara sai suke cewa masu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunu ala dinina fala dina illa zalik, ku kasance mabiya addinin mu, inji Yahudu. Nasara kuma suka ce ku kasance mabiya addinin mu, inji su, babu wani addini sai namu. Fa anzalallahu jalla wa ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kul ya Muhammad, ka ce da su ya kai Muhammad, Yahudawa da Nasara da kuke cewa mu bi ku, ba zan bi ku ba, al'ummata ba za ta bi ku ba. Suka ce to wani addini za ka kawo sabo kuma? Ya ce bal a'a, ban zo da sabo ba. Wata hanya za ka bi? Ce millata Ibrahim hanifa, ne zan bi hanya Annabi Ibrahim ne mai kakkiyar hanya. Idan kun tuhume ni da cewa na zo da sabon addini, shin Annabi Musa ya riga Annabi Ibrahim zuwa ne? A'a, Annabi Ibrahim ya riga shi da nisa. Annabi Isa ya riga Annabi Ibrahim zuwa ne? A'a, Annabi Ibrahim ya riga Annabi Isa da nisa. Sannan kuma Yahudawa suna alfahari da Annabi Ibrahim, ko ba haka ba ne? Nasara ma suna alfahari da Annabi Ibrahim. To da ku Yahudu da ku Nasara duk ku bar hanyar nan taku, ku zo mu haɗu da ku akan hanya Annabi Ibrahim, ita ce mai kakkiyar hanya. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya shirka, amma addinin Yahudu akwai shirka. Annabi Ibrahim baya shirka, amma addinin Nasara akwai shirka. A ina aka samu shirka a addinin Yahudawa? An samu shirka ne a addinin Yahudawa saboda su suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, don haka duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya yi shirka. Ina aka samu shirka addinin Nasara? An samu shirka addinin Nasara ne don suna cewa Isa ɗan Allah ne, Ba ma ɗan Allah ba, sun ce shi ma Allah ne. Wannan kuma shirka ce kai tsaye. Amma hanya na Ibrahim alaihi salam babu kira zuwa ga shirka. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka a ƙarshen ayan sai ya ce wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba mushriki bane. Dan haka addinin Yahudanci akwai shirka a ciki, dan sun ce Uzairu dan Allah ne, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara masih ibn Allah zalika qawlukum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun. Saboda haka kun ga ashe kenan Annabi Ibrahim alaihi salam shine ya addini mai kakke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo kuma sai ya bi hanyar nan ta Annabi Ibrahim, addinin tauhidi, kada ta Allah da bauta, kada a yadda a yi wa Allah abokin tarayya da komai. Kuma wannan hanyar ta Annabi Ibrahim ita Annabi Musa ya bi, ita Annabi Isa ya bi, ita Allah ya saukar a cikin Attaura, ita Allah ya saukar a cikin Injila. Duk abin da ya zo da saɓanin wannan to ba maganan Allah ba ne. Bayan haka sai Allah ya ce:
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Sai Allah ya ce da shi, ya Muhammad, gaya masu, kulu, ku ce da su, mu addinin mu, mu musulmi, ga yadda muke. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, shi kaɗai ne abin bautawa. Alloli ba guda biyu ba ne, balle a ce ma sun kai uku. Allah guda ɗaya ne, kuma Allah nan da muka yarda da shi ne Allah bai da ɗa, bai da mata, bai da ƙani, bai da wa, kuma shi ba haihuwansa aka yi ba. To wannan shine addinin Musulunci. Wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana. Me aka saukar mana? Alkur'ani mai girma, gashi nan muna karantawa. Mun yi imani littafin Allah ne, saukakke ne daga Allah. Sannan kuma wa ma unzila ila Ibrahim, mun kuma yi imani da abin da aka saukar da shi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Me aka saukar wa Annabi Ibrahim? Abin da aka saukar Annabi Ibrahim wasu takaddu ne guda 10. Allah ya faɗe su a cikin sura da ake kira Suratul A'ala, ya ce inna hadha lafi suhufi Musa, suhufi Ibrahim, min inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim me wa Musa. To kaga waɗannan suhuf na Annabi Ibrahim takaddu ne guda 10 kamar yadda malaman tafsiri suka ce. Na haka mun yi imani da wannan littafi. Wa Isma'ila, mun yi imani da Annabi Isma'il a matsayinsa na bawan Allah kuma manzan Allah. Wa Ishaq, mun yi imani da Annabi Ishaq a matsayinsa na bawan Allah kuma manzan Allah. Wa Yakuba, mun yi imani da Annabi Yakub, shine Isra'il, a matsayinsa na bawan Allah kuma manzan Allah. Wal asbadi, mun yi imani da 'ya'yan Annabi Yakub, su ne jikoki guda, wato Annabi Yusuf da 'yan uwansa, a matsayinsu na bayan Allah kuma manzannin Allah. Wa ma utiya Musa, kuma mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa. To me aka ba Annabi Musa ne? Abin da aka ba Annabi Musa shine Attaura. Me aka ba Annabi Musa? Abin da aka ba Annabi Musa shine Attaura. Shin Bible da ake kira Old Testament shine aka ba Annabi Musa? A'a, ba a ba Annabi Musa Bible da ake kira Old Testament ba. Abin da aka ba Annabi Musa littafi ne sunansa At-Tauratu. Abin da ya sa shi Allah baya kuskure, kuma Allah baya contradicting, baya faɗin magana ya kawo saɓaninsa kuma. Amma yanzu idan ka ɗauko Bible da ke hannun Kiristoci, ko sun ƙi su duba ne ban sani ba. Idan ka duba, ka dubi King James Version, za ka ga yana da chapters, yana da surori. Amma Alkur'ani muna da surori nawa ne gaba ɗaya? 110 nawa? 14. Haka Alkur'ani yake duk duniya. Ba Alkur'ani mai surori 113, ko akwai? Ba Alkur'ani mai surori 116, ko akwai? Babu Alkur'ani mai surori 115, ko akwai? To kaga haka littafin Allah yake. Amma idan ka dubi King James Version, za ga yana da littafi surori kenan wajen guda nawa? Guda 73. Sannan kuma idan ka je ka dubi Bible na Pentecostal, za ka ga su kuma gaba ɗaya littafin nasu surorinsa 67 ne. Different of how much? 7. Akwai bambancin chapters guda bakwai. To ya kai Kiristocin duniya ba su iya haɗuwa sun gyara wannan ba? Wannan dan Allah ya bar shi ne ya zamo mujiza, ka gane cewa tabbas an yaudare su da sunan cewa Bible littafin Allah ne. Tabbas an yaudare su da sunan cewa Bible shine Attaura. Tabbas an yaudare su da sunan cewa Bible shine Injila. Su kuma ba su iya ganewa ba har yanzu. Amma littafin Allah baya zuwa da irin wannan tuka da warwara. Shin waɗanda suke da 66 books a cikin Bible ɗinsu sun yarda da other remaining 7 ɗin ne, additional 7, ko ba su yarda ba? Shin waɗanda suke da 77 books, ina suka samu karin additional 7 ɗin? Saboda haka kaga wannan kaɗai ya isa ka gane cewa wallahi addinin Allah shine Musulunci. Don haka idan kana son ka san menene Attaura, ka koma Alkur'ani. Idan kana son ka san menene Injila, ka koma Alkur'ani. Akwai wani malami about 400 years ago, ana kiransa Sheikh Rahmatullah. Mutumin Indiya ne. Lokacin da ya rayu ya yi irin abin da Sheikh Ahmad Deedat ya yi a wannan zamanin. Kun san Ahmad Deedat, babban abin da ya bada muhimmanci shine ya concentrating akan Bible. Ya yi ta karatun Bible, ya yi ta debate da Kiristoci nationwide, kuma ba inda aka yi defeating ɗinsa. Babu inda aka yi defeating ɗin Ahmad Deedat, sai dai ya yi defeating. Da yawan mutane, Turawa, Yahudawa, sun musulunta as a result of that. To muna fata mu ma na Najeriya su bi addinin da ilimi. Karin wani ya ɗauka cewa Musulunci addinin Fulani ne. Musulunci ba addinin Fulani ba ne. Musulunci ba addinin Yarbawa ba ne. Musulunci ba addinin Larabawa ba ne. Musulunci ba addinin Hausawa ba ne. Musulunci addinin duk mutanen duniya ne, don wanda ya halicci kowa shi ya kawo addinin Musulunci. To saboda haka wannan malamin Sheikh Rahmatullah ya rubuta wani littafi, very interesting book, ana kiran littafin Izharul Haq da Larabci. Yana da mujalladai guda huɗu. Idan ka ga abin da yake faɗa a Bible, yadda ka san mahaddacin Alkur'ani ya yi ta kawo ayoyin Alkur'ani ko ta ina. Ya kawo ayoyi na Bibles, ya kawo surori na Bibles, ya kawo tarihin rubuta Bibles, ya kawo contradicted areas na Bibles, ya kawo abubuwa da ba a magana. Saboda haka da zai dace Kiristocin Najeriya su daure su riƙa karanta littafinsu da kyakkyawan manufa. Ina tabbata maku za su gane cewa mu ɗinnan Musulmi mun fi su san Annabi Isa. Mu ɗinnan Musulmi mun fi su sanin girman Annabi Isa. Mu ɗinnan Musulmi mun fi su san Annabi Musa. Mu ɗinnan Musulmi mun fi su sanin girman Annabi Musa. Mu ɗinnan Musulmi ma mu muka san Attaura da Injila. Saboda haka hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ruwayan Imam Bukhari da Muslim, wanda Abu Huraira ya ruwaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dalilin hadisin shine kamar yadda Abu Huraira ya ce, kanat banu Isra'il yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunahu ala ahli al-Qur'ani bil arabiyya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم وقولوا آمنا بما أنزل الله. Wannan Allah ya ce Bani Isra'ila sun kasance suna karanta Attaura da yaren Ibraniyanci, don an saukar da shi ne da Ibraniyanci. Daga cikin matsalar da aka samu wajen translations an samu matsaloli. So asalin littafin bil Ibraniya ne, ba da Turanci ba ne. To da aka zo fassarawa da Turanci, sai aka yi ta samun kurakurai na ma'ana, kuma sai aka gina su akan wannan kurakuran, kuma suka yadda suka tafi a haka. Allah ya kare. To saboda haka Yahudu sai suka kasance a zamanin Annabi suna karanta Attaura, sai a ce ku yi fassara. Asalin Attaura da yaren Ibraniyanci ne, sai a ce to ku fassara mana me ya ce. Sai su fassara shi ga Musulmi da Larabci, amma a wajen fassaran duk abin da yake ya saba wa abin da suke so, sai su ba shi juyayyen fassara. Duk abin da zai tabbatar da gaskiyar Musulunci, sai su karkatar da ma'anansa. Su kuma Larabawa ba sa jin wannan yaren, sai su zo su samu Annabi, su Larabawa Musulmi, ce ga abin da ba suka ce sun gani a cikin littafin Attaura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, la tusaddiqu ahlal kitab wala tukazzibuhum. Ku ji wata hikima irin ta Annabi. Annabi ya ce kar ku gaskata su, sannan kuma kar ku karyata su. To wanda aka ce kar ka gaskata shi kuma aka ce kar ka karyata shi, ya za ka yi kenan? Ya za ka yi da shi? An ce kar ka kuskura ka karyata shi kuma kar ka gaskata shi. Sai Annabi ya ba da mafita, ya ce fa qulu amanna bima anzalallah, ku ce mu mun yi imani da abin da Allah ya saukar. Sai malaman hadisi suka zo wannan hadisi suka ce wannan hadisin ya ba da kofofi guda uku ne. Inda aka ce la tukazzibu ahlal kitab, kar ku karyata ma'abota littafi. Idan kar karanta a cikin littafin su suka ce Allah ya aiki Annabi Nuhu, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Kai babu ka san haka a cikin Alkur'ani ba? To kar ka karyata su, a nan sun faɗi gaskiya. Idan a cikin littafin su suka ce Allah ne ya halicci sammai guda bakwai, gaskiya ne ko ƙarya? Ka to kar ka karyata, suka ce wannan maganan gaskiya ne. To idan suka zo wani wuri suka ce kuma Allah yana da ɗa, gaskiya ko ƙarya? To kar ka gaskata su. To idan suka faɗi wani abin da baka ga hukuncinsa a cikin Alkur'ani ba, baka ga hukuncinsa a cikin hadisi ba, to baka da ikon yin hukunci akan wannan, dan baka da iliminsa. Sai ka ce to mu dai duk abin da Allah ya saukar da shi, in dai Allah ne ya saukar da shi, mun yi imani da shi, shikenan sai a rabu lafiya. To saboda haka kun ga shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama qulu amanna billahi, ka ce wa Yahudawa da Nasara mu dai mun yi imani da wa? Mun yi imani da Allah. Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da Alqur'anin da aka saukar mana, gashi nan muna karantawa. Wa ma unzila ila Ibrahim, haka ne ko? Mun yi imani da abin da aka saukar na Ibrahim, shine waɗannan takardu kamar yadda muka faɗa. Wa Isma'il, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Me aka saukar wa Annabi Isma'il? Duk abin da muka karanta a tarihin Alkur'ani ba a faɗi sunan littafin Annabi Isma'il ba. To kenan ma'ana shine tun da ɗa yake ga Annabi Ibrahim, dokokin da Annabi Ibrahim ya aiki da su shine shi ma ya bi. Saboda haka littafin Annabi Isma'ila shine littafin Annabi Ibrahim. Dokokin da aka ɗora wa Annabi Ibrahim su ne dokokin Annabi Isma'il. Don haka ma lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, shi Annabi Ibrahim tare da wa suka gina? Tare da Isma'il ne. Allah ya gaya mana wannan a cikin wannan sura, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Dan haka Annabi Isma'il babu wani kakale kakale da wani bincike da zaka yi ka ce ga wani littafi shi aka saukar Annabi Isma'il, babu. Wa Ishaq, mun yi imani da abin da Annabi Ishaq a matsayinsa na annabi manzo. Wa Yaqub, mun yi imani da Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine asalin wanda ake kira Isra'il, shine asalin Isra'il, ma'ana Abdullahi, domin shine baban wato Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Su kuma Annabi Yusuf da ‘yan uwansa su ake kira Banu Isra'il. Generation ɗinsu ne ya extending, ya zo ya samu Annabi Musa, su Annabi Sulaiman, su Annabi Dawud, Aka zo kan Annabi Musa, sannan kuma da aka zo kan Annabi Isa kuma sai aka ce waɗannan su ne Nasara. Su kuma Nasara ba su da wata alaka da Bani Isra'ila a wajen manzanci, domin annabinsu shine Annabi Isa. Shi Annabi Isa duk duniya an aika shi ne zuwa ga Nasara su kaɗai. Haka ma Bible ya faɗi, yana cewa kar ku ɗauka aiko ni ga kowa ne, sai da aiko ni da ɓatattun raguna, tumaki na Bani Isra'ila. Haka Annabi Isa ya faɗi a cikin Bible, batattun tumakin Nasara. Kaga Annabi Isa kenan ya yi restriction ɗin manzancinsa zuwa ga Nasara. Don haka duk wanda ba Nasare ba ne, Annabi Isa ba manzansa ba ne. Duk wanda ba Nasare ba ne, sai ka kalli kanka, kai ba Nasare ne? To Annabi Isa ba aiko shi zuwa gare ka ba. Wa aka aiko shi zuwa gare ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me hujja ta akan wannan? Allah mai girma ɗaukaka yana cewa Annabi, kul ya ayyuhan nasi inni rasulullahi ilaikum me jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Ya ayyuhan nas, in aka ce annas, waye bai shiga ba? Sai Allah ya ce ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Dan haka ba wata kabila a jihar Taraba wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba manzanta ba ne, babu ita, sai dai wanda bata gane ba. Amma dukkan mu Annabi Muhammad manzon mu ne. Kar ku ɗauka dan shi Balarabe ne, shi manzon Larabawa ne. In haka ne, shi Annabi Isa bature, me yasa kai zan manzon ka? Kai ba bature ba ne. Me yasa ya zama Allahnka? Kai ba bature ba ne. Don haka harkar manzanci ba kabilanci ba ne. In kabilanci ne, mu bakake ba mu da manzo, sai mu yi ta abin da muke yi. In kuma akwai, ku gaya mun waye. So ba maganan kabilanci a cikin wannan harka ce ta dokar Ubangiji, wanda yake da rabo ya bi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to mu mun yi imani da su, wahum auladu Yaqub. Al-asbat su ne ayan Annabi Yaqub, su ne mutum 11, wato Annabi Yusuf da yan uwansa. Bayan haka sai Allah ya ce me?
Wa ma utiya Musa.
Wa ma utiya Musa wa Isa, kuma mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa. Kun ji mu musulmi ba ma karyata littafin Annabi Musa, shine me? Shine at-Taura. Wa Isa, mun yi imani da abin da aka ba wa Annabi Isa, mu musulmi. Duk musulmin da bai imani da littafin Annabi Musa da Annabi Isa ba musulmi ba ne. Duk musulmin da bai yi imani da annabtaka da manzancin Annabi Musa da Annabi Isa ba musulmi ba ne. Haka ne ko ba haka? To amma idan muka ce mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa da Annabi Isa, wani zai ɗauko Bible ya kamun ya ce to gashi nan kun ki imani da shi, sai in zaunar da shi in ba shi karatu, don bai san abin da aka ba Annabi Musa ba, bai san abin da aka ba Annabi Isa ba. Mu kuma musulmi, Allah ya gaya mana me ya ba wa Annabi Musa, me ya ba wa Annabi Isa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce sun makaffaina ala asarihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi wa atainahu al-injila. Kaga mu muka san abin da aka ba Annabi Isa. Wannan nassi ne na Alqur'ani a cikin sura ta 5, Suratul Ma'ida. Allah ya ce sai muka maye gurbin Bani Isra'ila da Annabi Isa dan Maryam. Kuma Annabi Isa dan Maryam da ya zo, musaddiqan lima bayna yadayhi, ya gaskata littafin Annabi Musa da ya riga shi. Me littafin Annabi Musa? At-Taura. Sannan kuma sai Allah ya ce wa atainahu al-injila, mun ba Annabi Isa littafi mai suna me? Injila. To me yake cikin Injila? Allah ya ce fihi hudan wa nur. A cikin Injila akwai shiriya, akwai haske. Saboda haka kaga kenan a sai idan ka zo gare mu, mu muka san me ake nufi da Injila, mu muka san me Injila ya kunsa. Dan me? Dan wanda ya saukar da Injilan ya ba mu wannan labarin cikakke a cikin Alkur'ani. Sannan kuma wan nabiyuna min rabbihim, ko mun yi imani da dukkan manzanni.
Wa ma utiya
Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyun. Mun yi imani da duk abin da aka ba wa annabawan Allah kaf. Shi musulmi baya karyata wani annabi, baya karyata wani manzo. Yanzu ba na ma ce yanzu da za a samu Bayahude ya yi ɗanyen kai ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shin za a samu musulmi ya yi ɗanyen kai ya zagi Annabi Musa? Ba za a samu ba.
Dan mu rashin girmama Annabi Musa addinin mu ne. In ka zagi Annabi Musa, sai mu ce to kayi dai da ka kafirta. Da za a samu Kirista ya yi ɗanyen kai ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shin za a samu musulmi da zai yi ɗanyen kai ya zagi Annabi Isa? A'a, wanda ya zagi Annabi Isa ya kafirta. Mu haka musulunci yake, don haka mu addini ne wanda ya san darajar manya. Amma wani shi abin da zai yi ransa ya kwanta kawai ce ya zagi Annabi Muhammad, saboda ba su da tarbiyya a cikin addinin. Ko akwai tarbiyya a wannan? Shin ka yi zamani da Annabi Muhammad ne? Me ya ci maka kake zaginsa, wanda ya bar duniya sama da shekara 1000, kawai dan Allah ya masa tarin mabiya? To amma mu a musulunci kaga ba za mu zagi Annabi Isa ba, ko da ko mai iddi'a'in bin Annabi Isa ya zagi Annabi Muhammad. Don abin da muka ɗauka shi ma ya ɓata hanya ne, bai san hanya Annabi Isa ba. Ba za mu zagi Annabi Isa ba. Don haka la nufarriqu baina ahadin minhum, duk manzannin nan ba ma bambanta tsakanin kowane ɗaya daga cikinsu. Ta yaya? Kowane annabi mu a wajenmu musulmi bawan Allah ne. Haka ne? Ko akwai wani annabi da muka ce shi dan Allah ne? Akwai musulmi mai bautan Annabi Muhammad? Akwai musulmi da zai ce Annabi Muhammad dan Allah ne? Akwai musulmin da zai ce Annabi Muhammad Allah ne? Wanda duk yayi wannan ya kafirta. Ko a zamanin da annabin yake raye, in ka bauta masa ka kafirta. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo ya same shi, sun samu matsala ne da wani makwabcinsu. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kumu bina nastagisu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min hadal munafiq. Ku tashi mu je mu samu manzon Allah mu nemi gausin sa daga wannan munafiki." Aka za ka yi Annabi, su suna ganin sun zo makura, za a masa abin da suke so. Sai Annabi ya ce, "Subhanallah, ja'altani lillahi niddan." Yace, "Inna lillahi, zaka sa ni kishiya ga Allah ne? Innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billah." To kun ga addinin musulunci kenan. Saboda haka kun ga sai mu ba mu bambanta tsakanin manzanni, duk mun yarda manzanni ne na Ubangiji, ba 'ya'ya ba ne ga Allah, kuma ba abokanan tarayyan Allah ba ne. Kowane ɗaya daga cikinsu bawa ne ko manzo, sai dai kawai darajar su na wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani. Kamar yanzu in aka ce gwamna ai yana da daraja ko? Darajar gwamna da na chairman, wanne ne ke sama? Ok, saboda me? Saboda gwamna ya yi covering ɗin duk local government ɗin da ke cikin jiharsa. Chairman kuma yana jagorancin karamar hukuma ce ɗaya cikin ƙananan hukumomin jiha. Shi kuma gwamna yana jagorancin entire state ɗin ne gaba ɗaya, duk local government sun under his control ne a lokacin da yake mulki. To don haka ma a sai darajar shugaban kasa ta fi ta gwamna. Haka ne? Me yasa? Saboda shugaban kasa duk jihohin a karkashinsa suke. To don haka annabin da aka aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, darajarsa daidai take da annabin da aka aika zuwa ga wata al'umma ita kaɗai? To shi yasa akwai fifikon daraja, amma dukkan su masu daraja ne mu a wajenmu. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Mu masu mika wuya ne ga Allah, mun yarda da Allah shine abun bauta, babu wani abu da ake bautawa a samu lada sai Ubangiji shi kadai. Duk annabawan nan kuma masu daraja ne a wajenmu, amma manzanni ne na Ubangiji. Sai Allah ya ce,
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ya ce, fa in amanu, to in kuka yi musu irin wannan wa'azi, su suwa? Su Yahudawa, su suwa? Su Nasara, su suwa? Su Maguzawa, su suwa? Su Kiristoci, sai kuka kira su da irin wannan kira. Inda suna ganin kai makin Annabi Isa ne, yanzu sun gane kafi su san Annabi Isa ma, kafi su sanin darajar Annabi Isa ma, kafi su sanin tarihin Annabi Isa ma, kafi su ganin girman Annabi Isa ma. Kai ya kamata su gaskata wannan.
Don duk haukan mahaukaci in zai zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya fusatar da musulmi, sai dai musulmin su kare haushinsu a kansa, amma ba wanda zai yi ko da wasa ya zagi Annabi Isa cikin musulmi a matsayin ya rama, ko ana yi? Don haka kun ga musulunci ya haɗe dukkan, mun yadda da su, mun yi imani da su. To Allah ya ce fa in amanu, inda za su ba da gaskiya su yi imani, ya'ani al-yahud wa nasara, Yahudawa da nasara, bi misli ma amantum bihi, da irin wannan imanin da ko kuka yi, faqad ihtadaw, to wallahi da sun zamo shiryayyu. Domin kuwa sun yi imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, sun yi imani da dukkan manzanni. Amma wa in tawallau, in suka kau da kaifa, suka kiyarda da wannan kira, suka ce addinin Hausa ne, suka ce addinin Fulani ne, suka ce addinin Larabawa ne, suka ce addinin Bare-bari ne, suka ce addinin Yarbawa ne, ba nasu ba ne, a'radu, suka kau da kai, suka kiyarda, fa inna ma hum fi shiqaqin, to su kansu suna cikin saɓani. Su kansu suna cikin me? Suna cikin saɓani, ba kansu a haɗe yake ba. Bari in gaya maka, shi yasa abinda za ku gane addinin musulunci zai ci duniya. An yi hira da wani babban malami, international intellectual scholar na Kiristoci. Wani abin da aka yi magana da shi, aka ce wai me yasa musulunci ke bunƙasa a ƙasar Ingila ne? Me yasa musulunci ke bunƙasa a ƙasar America ne? Me yasa musulunci ke bunƙasa a ƙasar China ne? Sai ya ce, ah, to me za mu yi? Ya ce ai wannan maganar ma in ka ga mutum yana faɗa da shi wai shi Kirista ne, ɓata lokacinsa yake yi. Shi wani maganan babban Kirista ne, intellectual Kirista ne. Sai aka ce me yasa ka faɗi wannan? Ya ce ah, ai maganar bunƙasar musulunci da buwayar duniya Bible ma ya faɗa. Sai aka ce ah, Bible? Ya ce ƙwarai. Ya ce it's a prophetic saying. Ya ce magana ce ta manzanci ai. Aka ce ai na Bible ya faɗi wannan? Ya ce ai a cikin ayoyin Bible an ce Ishmael will be a great nation. Ishmael will be a great nation. Ya ce to who is Ishmael? Ya ce ai Ishmael su haka suke kira, mu kuma muna kiransa wa Ismail. To sai ya ce Muhammad is from Ishmael, so it means Muhammad is going to be a great nation. Ya ce we have nothing to do with that. Saboda haka ba wani abun tashin hankali ba ne. Mu ba sai mun yi faɗa musulunci bunƙasa ba, ba mu buƙatar faɗa da kowa. Duk za su shigo musulunci amma da yardan Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtada. In sun ba da gaskiya da irin wannan abin da kuka yi imani da shi, sun shiryu, in ji Allah. Haka kuma in ji wancan fastar. Fa in tawallau, in suka juya baya kuwa, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin saɓani. Wasu za su yi accusing din wannan malamin church din su ce me yasa zai faɗi wannan magana a duniya? Saɓani ya zo ko bai zo ba? Wasu kuma za su yi supporting ɗinsa, ai tunda yana cikin Bible ya faɗi gaskiya. To kai kuma musulmi me za ka yi? Fa sayakfikahumullahu, Allah ya isan maka duk mai sharri. Kai dai yi addini kawai. Wa huwa as-sami'ul alim, dan Allah shine mai ji kuma Allah shine masani. Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya ce sibghatallah, kuma kun ga wannan addini na musulunci rini ne daga Allah. In Allah ya rine ka da imanin musulunci, nutsuwar kama daban ne. Yanzu da Allah ba son kai ba, mun faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah, da karantarwar musulunci da karantarwar da ba na musulunci ba, wanne ya fi girmama mace? Musulunci ya fi girmama mace, don hatta itacen da za ta dafa abinci kai kake zuwa ka nemo mata. Kuma musulunci ne ya ce mace ki yi tufafi mai kyau ki rufe jikinki. Yanzu da wanda ta sanya tufafi daga sama har kasa, har idanta ma tana kishi ta rufe, da wanda ta yi ɗan guntun siket, wace ce ta fi sauƙi a kasuwa?
To amma yanzu ai ana ganin a zauna kamar za a yi siraici din wani gaye ne, ko ba haka bane? Amma sai musulunci ciki na da muhimmanci, gyara jikinki. Sauran addinai kuma suka rasa, sai mace ta sa ɗan guntun suke za ta hau mashin ta rasa yadda za ta yi, za ta zauna ta rasa yadda za ta yi da kanta. Amma matar musulmi kama ya saka kafan matata, amma ga ta nan ƙura na ta dukan jikin a banza a wofi, kuma ana ganin kamar wayewa. Saboda haka duk wanda addinin musulunci ya masa kwalliya to ya gama samun ado. Shi yasa Allah ya ce sibgatallah, wannan addini na musulunci rini ne daga Ubangiji. Wa man ahsanu min Allah sibga, wa yafi Allah kyan rini? In Allah ya rine ka da musulunci, sai ka gaba ka da hassada, sai ka gaba ka da girman kai, sai ka gaba ka da ha'inci, sai ka kana ganin girman kowa, kana tausaya mutane. In wanda ba musulmi ba ya baka amana ka riƙe masa, in musulmi ya baka amana ka riƙe masa, in kana zaune da makwabtaka da wanda ba musulmi ba ka mutunta shi, ka girmama shi. In ka ga musulmi baya haka to bai fahimci addini ba. Amma in dai abin da musulunci ya karantar ne, abin da aka ce kai kenan. Wannan kalmar sibga Bible ma ya yi magana a kansa, amma su suna kiransa ma'amudiyya. Ma'amudiyya shine suke kira baptize, wanda aka yi baptisma ko wai mutum a je a wanke shi a ruwa sai a ce to yanzu ya zama cikakken ɗan Allah, an yi masa baptisma. To mu kuma a musulunci ba haka ake ba, a ruwa ake wankewa ba, zuciya ake gyarawa. Yanzu an je an jefa ka cikin ruwa ka fito aka ce maka baptisma ka zama mutumin kirki, kuma an zagaya can an je an same ka da karuwa, ina baptisma? To amma mu a musulunci zuciya ne, in zuciyarka bata gyaru ba kai ma baka shiga cikin layin ba. Shi yasa Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibga, wa ya kai Allah ya kyan ne bawa, babu shi. Wa nahnu lahu abidun, kuma mu masu bauta ne ga Ubangiji, ba za mu bauta wa kowa ba sai shi shi kadai. Na'am.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah ya ce wa annabi kul ka gaya masu ya kai Muhammad suwa lil yahudu ga Yahudawa wa nasara da nasara alladhina qalu inna dinahum khairu min dinikum, waɗanda suke cewa addinin su yafi alheri fiye da musulunci. Wa amarukum bittiba'ihim, har suna cewa mu musulmi mu bi su. Allah ya ce ka ce da su a tuhajjuna na fillah, shin kuna son ku yi jayayya da mu ne akan Allah? Tsakanin mu da ku wa yafi sanin Allah? Ai atukasimuna na, za ku yi jayayya da mu ne? Wa tujadiluna na, za ku yi ta jayayya da mu fi dinillahi akan addinin Allah alladhi amarna an natadayyanu bihi, wanda Allah ya umarce mu bauta masa da shi. Allah madaukakin sarki ya ce ka ce masu in sun ce eh, to ka ce da su fa nahnu aula billahi minkum, to mu ne muka fi cancanta, mu ne muka fi kusa da Allah fiye da ku. Fa amara Allah ta'ala almu'minina an yaqulu lahum, dan haka Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da su shi Allah nan da kuke jayayya da mu akai, wa huwa rabbuna, shine ubangijinmu, mu bayan shi ba mu da wani Allah. Kuha wasun ku sun ce Uzairu dan Allah ne, wasun ku sun ce Annabi Isa Allah ne, to mu kuma shi kadai ne Allah mu, na haka mun fi ku sanin sa. Kuma ko din ma da za ku gane wa rabbukum shine ubangijinku, dan shi ya halitta ku, shine ubangijinku dan shi ke kashe ku, shine ubangijinku dan shi ke rayarwa. Kace a ba shi bane, Annabi Isa ma yana da wannan absolute power. A amma ya aka yi a Bible kuma yake neman taimako lokacin da aka zo kashe shi? Shin ana kashe Allah ne? Kuma Allah yana neman taimakon wani ne? Wannan kaɗai bai isa ya sa ka gane ba. Elo Elo lama shabaktani, my Lord, my Lord, why have you forsaken me? Haka yake fa a cikin Bible. To saboda haka sai kenan Ubangiji guda ɗaya ne. Mu musulmi alhamdulillah, mukan Allah ya sa mun san Allah. To muna fata waɗanda ma ba su gane ba su gane.
Wa nahanu wa antum fillahi sawa. Da mu da ku a wajen Ubangiji daidai wa daida ne. Idan kun ce kun fi mu daraja, ba gaskiya ba ne. Mu a musulunci ba ka cewa dan ni musulmi ne na fi ka. A'a, mu musulunci yana cewa wanda ya aikin Allah shi ya fi daraja a wajen Allah. Ko akwai wata kabila da aka ce tafi a wajen Allah? Inna akramakum inda Allahi me atkakum. Amma Yahudu suka ce a'a, nahanu abna'ullahi wa ahibba'u. Ko ba haka suka ce ba? Suka ce kawai dan su Yahudawa ne su ne yayan Allah, dan su Yahudawa ne su ne wanda Allah ya fi so. Suka sake cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasara suka ce au nasara ko kuma ba nasare, sauran mutane fa ba mai shiga aljanna. Musulunci kuma ya ce a aljanna ta masu tsoron Allah ne. Kai daga gani baka san akwai bambanci ba. Musulunci ya ce aljanna ta masu tsoron Allah ne. Ko a aji idan ka zo ka ce a yi jarabawa amma ba mai ci sai kabila kaza, ai ba malamin kirki ba ne kai. Wanda ya ƙoƙari a kowace kabila shi ya kamata yi ne ya ci jarabawa. To wannan sai a musulunci za ka ga wannan adalci. Shi yasa da mu da ku a wajen Ubangiji daidai wa daida ne, ba abin da kuka fi mu da shi, ba abin da muka fi ku da shi, sai dai wanda ya fi shine wanda ya bi Allah. Don haka wala na a amaluna walakum a amalukum, aikinmu yana gare mu kuma ayyukanku suna gare ku. Ya'ani anna li kulli ahadin minna jazaa'u amalihi, kowane ɗaya daga cikin mu yana da sakamakon aikinsa a wajen Allah. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu kuma masu tsarkake addini ne ga Allah. Ai mukhlisuna da'ati wal ibada lahu, muna masu tsarkake da'a da biyayya ga Allah shi kadai. Wa fihi tawbihun lil Yahudi wan nasara wal ma'ana wa antum bihi mushrikun. Amma sai gashi ku Yahudu kuna wa Allah abokin tarayya, sai gashi ku nasara kuna wa Allah abokin tarayya. Wal ikhlas, abin da ake nufi da tsarkake ibada, an yakhlusa al abdu dinahu wa amaluhu lillahi ta'ala, wala yushriku fi dinihi wala yura'i fi amalihi bi amalihi. Abinda ake nufi da ikhlasi shine bawa ya tsarkake addininsa da ayyukansa domin Allah madaukakin sarki shi kadai, kada yi wa Allah tarayya cikin addini, kada ya yi riya a cikin aikinsa. Kalal Fudailu bin Iyad, wani babban malami da ake kira Fudailu dan Iyad, akan wannan sai yake cewa tarkul amali min ajalin nasi riya'un, duk wanda ya bar aiki dan mutane yayi riya. Waye ce na bar aiki saboda wani? Karka yadda da wannan, shedan ne. Dama dan wani kake yi ko dan Allah? Tambaya nake yi. Da Allah wanda yake dan wani ya tashi ya fita, dan wani bai da aljanna. Amma dan Allah kake yi, zauna ka yi aikinka. Don haka barin aiki dan wani sunansa me? Riya. Kuma riya shirka ce. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa inna akwafa ma akafu alaikum ash-shirkul asghar. Yace mafi abun tsoron da nake je muku tsoro ya ku al'umma ta, wata shirka kankanuwa ba ku kulawa da ita. Kalu wa mashirkul asghar, suka ce menene shirka asghar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-riya, ita ce riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi yana cewa Allah mai girma ɗaukaka yana cewa ana agana shuraka an shirki man amila amalan asharaka fihi ma'i gairi tarakuhu wa shirka. Saboda haka wa za ka bar aiki don shi? Dama don wa kake yi? To wallahi duk wanda yake aiki don Allah ya kara himma. Siyasa ce za ta zo ta sa ka bar aikin? Dama siyasa kake wa aikin? Dama ɗan takara kake wa aikin? Dama shugaban malamai kake wa aikin? Dama shugaban ƙungiya kake wa aikin? Wallahi duk wanda yake aiki wa Allah kar ya bari shaidan ya wasa da hankalinsa. Saboda haka yake cewa barin aiki dan wani sunan sariya. Yace tarkul amali li ahadin riya, li ajalin nasi riya, wal amalu min ajalin nasi shirkun. Kuma idan ka yi aiki in ji shi dan mutane su ce kayi shirka. Wal ikhlasu an yu'afika Allahu minhuma. Tauhidi kuwa da ikhlasi shine Allah ya warkar da kai daga waɗannan cututtukan guda biyu. Baka yi aikin dan wani ba, baka kuma bari dan wani ba.
To jama'a, saboda haka duk wanda ya shirya aiki dan aljanna, wallahi aljanna muka sa gaba. Kuna tsammanin dukkan mun nan baɗi mai zuwa war haka muna raye ne? To wanda ya san cewa shi zai kai baɗi nan ya ɗaga hannu, dan kuwa zai sha kallo. Saboda haka me yasa za mu yi wasa da wannan irin dama na addini? Siyasan me? Don haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi addini don Allah ba don kowa ba. Bayan haka Allah sai ya ce lokaci yayi, to nan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi kuskure Allah kai mana gafara, abinda muka dace kuma Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.